Shiru ya na ɗan wani lokaci kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Shikenan Daddy, zan dawo, amma ko wajen wanda na je ita ma tana buƙata na a tare da ita." Dum daram dum haka gaban Ammi domin hands free wayan take. Cikin mamaki Daddy ya ce, "To fa, wace ce take da buƙatar ka, son? Ko ka fara neman mata ne a Najeriya?" Ya ƙarasa zancen cikin tsokana, haka ya sa zuciyar GAA bugawa da saurin gaske, sai da ya lumshe kyawawan idon shi kamin ya ce, "Daddy." Ya ja sunan sannan ya ce, "Ga little sister fa na ji." Wata muguwar ajiyar zuciya Ammi ta saki wanda take kasa ɓoyewa, sai da kowa ya kalle ta. Kamin Daddy ya ce, "Okay, ba damuwa, sai ka dawo ɗin ka gaya min da ita." "Okay," ko ya ce tare da yanke wayan. Tashi su Khalil suka yi suka fita. Khalil dai motar shi ya shiga ya nufi hospital, yayin da Suraj da Imran suka nufi company. Tun a cikin mota suke faɗin, "Gaskiya akwai aiki a gidan nan," cewan Imran. "Haka ne kam, mu dai namu kallo ne, in dai Big Brother ne daidai yake da kowannensu wallahi, za mu dai yi kallon yadda za a buga games ɗin ne. Japan. Dr. Sadiq ne a tsaye gefen wata mata da ba za ta wuce shekara 45 ba a duniya. Kyakkyawa ce matar sosai, amma da gani ka san ba ta da lafiya. Wani abu ya cire mata kannan ya saka wata dattijuwar ma'aikaciyar jinya ta goge mata jiki. Sai da ta gama duka kannan ya dawo cikin ɗakin ya yi mata duk abin da ya dace, sannan ya fita yana addu'an Allah ya cikawa Janar Ashfaq burin shi na haɗa wannan matar da ahalinta bayan ta samu lafiya. Abuja. "Mom, kin san wani abu da na gani cikin juice ɗin ya bani mamaki? Kuma fa shi ina ga bai san da shi ba, kuma bestie na ma haka, amma abin mamaki ko da aka kawo shi fa ba komi a ciki." Zilat ta faɗa cikin alhini. Shiru mom ta yi na ɗan wani lokaci kamun ta ce, "Tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari a nan, amma shawarar da zan baki shine ki yi shiru da bakinki kawai, ki gaya wa Ashman na ce ku dukanku ku yawaita karatun azkar har da yayan nata, kin ji?" "Shikenan mom, zan yi haka insha Allahu. Yauwa 'yar albarka. Hello Ami, barka da warhaka," cewan Ashmat bayan ta ɗaga wayarta. "Yauwa barka, ya kike, ya karatu?" "Alhamdulillah Ami. Yauwa, kina ji na?" "Eh." "To ki yi gaggawa gaya wa yayan naki ya dawo gida. Ban san wace irin al'ada kuke da ita ba, kina ƴa mace yana namiji amma kuna liƙe wa juna. Ko dai wani mummunan abu kuke, Ashmat, wanda ba ku son ku rabu? In ba haka ba ai wannan abin yayi yawa." Cikin kuka da tuni ya ci ƙarfin Ashmat domin ba ta da rigima ko kaɗan, amma ba ta son raini, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin magana ce? Yayana ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya, har za ki wannan mummunan tunanin a kanmu?" "Eh mana, yau da wannan zamanin ya lallace menene ba za a yi ba? To bara ki ji, wallahi aure ma zan sa daddyn ku ya masa, kuma Jidda ce zai aura. Sai na ga ta tsiyar shishshige masa da kike yi da matarsa. In ma wani abu kuke dole ne ku haƙura da shi, in ma wani abu kike liƙewa kuke yi da juna, na dai gaya miki ƙit." Ta kashe wayarta. Wani irin kuka ne ya kuɓuce ma Ashmat, ta durƙusa a nan ƙasa tana yin shi sai da ta yi ma'isarta kamar za ta shiɗe. Kannan ta miƙe kamar wata zararriya, ta figi kaki ɗinta ta fita kai tsaye gidan su Janar Ashfaq da ke cikin garin Abuja ta nufa, domin ta san ba zai wuce can ba. Tana shiga, ko fakin daidai ba ta yi ba, ta ruga a guje cikin gidan. Falo ta same shi zaune yana shan kofi. Miƙewa da sauri ya taro ta, aiko ta faɗa jikin shi tana sakin wani sabon kuka. Idon shi ya lumshe yana jin yadda zuciyar shi ke bugawa da ƙarfi. Bai hana ta kukan ba sai da ta yi mai isar ta kannan ta ɗago tana duban shi ta ce, "Ya Ashfaq." Shi ko ido ya tsira mata domin a rayuwar shi ba zai iya cewa ya ga ran da ta kira sunan shi na asali ba. Cikin sweet voice ɗin shi ya ce, "Na'am my angel, me ya faru?" Nisa ta yi kamin ta ce, "Ba komai, alfarma ce kawai zan nema a gare ka, kuma don girman Allah da zatinsa kai mun. Na san idan ka ji zai yi wuya ka amince, amma don Allah kai mun domin shi ne kaɗai maganin matsalata a yanzu." Shiru yana kallon ta ya kasa cewa komi har kusan minti 15, sai da ta ce, "Please yana, don Allah." "It's okay, ba damuwa, zan miki shi insha Allah in dai zai sa ki daina zubar da hawayenki, muddin bai saɓa addini na ba. Ina jin ki, me kike buƙata?" Nisa ta yi tana tunanin inda za ta ɓullo masa, can dai ta yi ƙarfin hali ta ce, "So nake yi ka yi aure kamun ka koma Japan, kuma bestie nake so ka aura, wato Muzilat Abdulsalam ƙawata." Ido Ashfaq ya waro da ƙarfi ya ce, "What? Aure kuma da ƙawarki?" "Eh ya Ashfaq, shine burina kuma farin ciki na a yanzu. Dan Allah kar ka ce a'a, domin wallahi zuciyata za ta iya bugawa. Please my big brother, help me." Shi dai GAA tsaye kawai yana kallon ta, ya ma rasa me zai ce mata. Wai shi zai yi aure kuma ma a waɗannan lokacin? Tabɗijan, gaskiya ƙanwar tashi ta zo mishi da abin da bai yi tunani ba ko a mafarki.
Ita ko ganin yayi shiru kawai yana kallon ta, sai kawai ta rushe da wani matsanancin kuka har da shiɗewa tare da faɗuwa a ƙasa akan ƙafafunta tana rizgan kuka. Rintsa ido GAA ya yi da bala'in ƙarfi. A yanzu ko da Ashmat bata gaya masa ba, ya san tabbas akwai dalilin ta na yin haka, domin haka kawai ba za ta aikata haka ba. To ko ma dai menene, tabbas zai mata abin da take so, ko da kuwa shi zai dawwama a ƙunci ne. Duƙa ya kusa da ita tare da saka hannu ya ɗago ta yana share mata hawayenta kamin ya rungume ta a faffaɗan ƙirjin shi. Ita ma lafiya ta tana shashshekan kuka. Nisa ya yi kamar ba zai yi magana ba kamin ya buɗe baki kamar baya so ya ce, "Ba zan takura ki akan me yasa kike so na yi aure ba kuma da ƙawarki, amma na san tabbas kina da dalilin ki na yin haka." Sai dai ya ɗan yi shiru sannan ya ci gaba da faɗin, "Shi kenan, zan yin da kike so insha Allah, amma zan so na san me yasa sai ƙawarki kike so na aura, kuma ita ɗin tana so na ne ko kuwa yadda kika yi min zaki mata, kuma kina ga za ta aure ni kamar yadda kike so?" Ai cikin sauri Ashmat ta ɗago kanta tana sakin tsadaddan murmushi kamar ba ita bace ke kuka a yanzu. Cikin farin ciki da zumuɗi ta ce, "Wallahi sweet brother, bestie za ta aure ka, kuma ina da tabbacin za ka samu farin ciki mai ɗaurewa a gare ta. Na gode sosai da wannan alfarmar da kai min. Allah ya bar min kai yayana." Nisa GAA kamin ya ce, "Baki bani amsa ta ba, me yasa kike so na yi aure a yanzu?" Ɗan turo baki ta yi gaba tare da juya mai baya tana faɗin, "Ni dai ka bar wannan zancen sweet brother. Daga baya duk zaka san wannan." Ɗaga ta daga jikin shi ba tare da cewa komi ba ya shiga bedroom ɗin shi. Ita ko Ashmat fita ta yi cikin sauri ta faɗa motar ta bar gidan cikin jin daɗi da farin ciki ta nufi unguwar su Zilat. Lagos, Khalid ne ke zaune a general falon gidan yana aiki a kwamfuta ɗin shi, sai ga Jidda ta fito tana wani karairaya tana ɗan gwala ƙafa, domin har yanzu tafiyar ta bata zauna daidai ba. Ɗagowa Khalil ya yi ya kalle ta kamin ya mayar da kanshi ƙasa yana mai ci gaba da aikin shi. Ita ko tsaki ta ja kamin ta ce, "Aikin banza aikin wofi, wallahi ko ba kwa so sai na auri yayanku. Shine kana gani na haka kake wani ɗagowa kana min kallon ƙurilla? To bara ka ji ƙwalilanka, wallahi wannan dukiyar sai babban yaya." Ta ƙarasa maganar tana shafa madaidaitan breast ɗinta. Ai kuwa Khalil bai san lokacin da dariya ta suɓuce masa ba, sai da ya mai isassa kannan ya ɗago yana mata kallon wulaƙanci kamin ya ce, "Lallai baki da hankali wallahi. To bara ki ji in gaya miki, ni bana jayayya da hukuncin Allah. Ban isa na hana ki ki auri big brother ba idan ke ɗin matarsa ce, amma tabbas ki sani ko da kin kasance mata a gare shi, to wallahi sai dai ya manage da ke, domin ba abin da zaki yi masa. Ke ina ma zaki iya ɗaukar sa? Domin wannan abin naki mai kama da tantabara ko ni ba zai iya ɗauka ta ba balle big brother. Ina da tabbacin ɓalla ki kawai zai yi, sabida haka gara ma." Bata bari ya ƙarasa ba cikin sauri ta ce, "Ai kuwa tunaninka na banza ne, domin ɗauka na riga da na ɗauke shi kuma na jiyar da shi daɗin da bai taɓa jin irin shi ba a rayuwar shi. Ko kai ɗin makaho ne, ina da tabbacin ka kalle ni ka san ba ƙaramin jarumi ba ne ya gwada jaruntansa a kaina. Duba yadda nake tafiya, wannan kaɗai ya isa ya saka dole Janar Ashfaq ya aure ni tunda ya keta min haddi. Kaga ko ya isa kasancewa akwai abin da zai yi da ni ba wai maneji ba." Kamin nan sai suka tsinkayo muryar Yusra tana faɗin, "Wallahi Anty Jidda, kar ki kuskura ki yi wannan gangancin, domin babban yaya wallahi ya fi ƙarfin ki, kuma wallahi zai yi maganin rashin kunyanki. Ƙazafin ki da kika yi wa yaya Khalil, wallahi shi kam kika yi masa, sai dai uwarki ta haifi wata tas." Ta ji saukan marin da bata san daga ina ya fito ba. A gigice duk suka juya suna kallon wanda ya mare ta. Ami suka gani a tsaye tana huci kamar macijiya kamin ta nuna Yusra da yatsa tana faɗin, "Wallahi ki shiga taitayin ki Yusra, in ba haka ba za ki kwashi kashin ki a hannu banza wanda bata san ciwon kanta ba. Ke kuma tashi ki shiga ciki," ta faɗi tana kallon Jidda.
Tashi Jidda ta yi ta shiga bedroom ɗin, kannan ita kuma ta shige kicin. Gaba ɗaya da kallo suka bi su, kowannensu da abin da yake saƙa a ranshi, musamman Khalil. Ya yi matuƙar mamakin abin da Amma ta yi a yanzu. Tashi ya haɗa kayan shi kannan ya riƙe hannun Yusra da ta yi kasake tana kallon inda Ammi ta bi. Suka fita daga falon yana ba ta haƙuri tare da gaya mata in dai big brother ne zai yi maganin su very soon. Abuja. Zaune suke a lambun gidan inda Muzlat ke bin Ashmat da wani matsiyacin kallo mai tattare da ma'anoni da dama. "Please bestie, kar ki watsa min ƙasa a ido. Na san na shiga rayuwarki, amma wallahi ina da tabbacin za ki yi farin ciki kuma za ki alfahari da wannan auren ko ba yanzu ba. Wallahi Allah kin san ba zan yi abin da zai cutar da ke ba.
Kuma muna tare da matsala ni da 'ya'yana, shi sa na buƙaci haka daga gare ki. Shiru Zilat ta yi tana tunanin abin da ta gani a cikin juice ɗin. Lallai tabbas akwai wani abu a tare da su. Nisa ta yi za ta yi magana kenan ya Sharif ya ce, "Please little, ki amince mana, taimako ne za ki yi fa." Jiya suka yi da sauri suna kallon shi domin ba su san da zuwan shi ba. Murmushi ya yi yana ƙara ɗaga mata kanshi, ita ma murmushi ta tana ɗaga kanta alamun ta amince. Aiko Ashmat ta saki wani irin ihu tare da murna da runguma Zilat. Sun jima a haka kamun ta sake ta, ta juya gun ya Sharif da ya kafe ta da ido tana faɗin, "Na gode sosai yayanmu, na gode da ka saka baki Bestie ta amince, Allah ya saka maka da alkhairinsa." Murmushi ya ce, "Ba komai ƙanwata." Wani saurayi ne ke zaune kusa da mahaifiyar shi ce, "Umma, dan Allah ki ɗauki abin nan da sauƙi, domin ba fa wanda ya isa ya yi abin da Allah bai ba. Idan Saudat matar Sharif ce, sai fa ya aure ta, idan kuma ba matarsa ba ce, to bayan da za a yi su auri juna, amma kun ɗauki abu da zafi sosai." "Kai min shiru Mansur, baka ji cin zarafin da mutanen nan suka yi mana ba ne? Kuma duk akan wannan sheɗaniyar yarinyar Muzlat, domin na san shirinta ne, amma ba komai, wallahi muddin Sharif bai auri Saudat ba ta saka mu a ƙunci, wallahi ita ma sai na saka ta a ƙuncin rayuwa na har abadan da ni suke zancen cewa ummansu Saudat." Tana gama faɗin haka ta bar gurin, yayin da Mansur ya bi ta da kallon mamaki da addu'a Allah ya ganar da mahaifiyar tasu gaskiya. "Dan Allah big brother, wallahi na riga da na gaya mata fa, ka zo kar ka sa ta gana mata ƙarya, please yayana." Ashmat take faɗi cikin son yin kuka, amma fa ba da gaske ba ne. Nisawa Janar Ashfaq Ahmad ya ce, "Wai dole ne sai na je gidansu sweet sister? Ki yi duk abin da ya dace mana, ina ce ke kike son na aure ta, zan aure ta, amma fa ba ni da lokacin wannan shirmen." "Wayyo Allah big brother, dan Allah ka yi haƙuri mu tafi, duk za mu yi wannan zancen daga baya. Ta yaya zan yi shirin auren ku baka ciki, ita kuma amaryar bata ga angonta ba a cikin al'amuran? Kar ta yi tunanin ko ba mu da adalci ne, bayan na san yayana adali ne. Ya salam." Janar Ashfaq ya faɗi yana dafa kanshi, domin Allah ya sani Ashmat ta takura shi, baya son yawan surutu da naci, ita kuma abin da tafi ƙarfi kenan. Nisa ya yi kamin ya ce, "Shi kenan, mu je." Cikin farin ciki ta bi bayan shi suka nufi mota. Shi yake driving, ita kuma tana gefen shi tana nuna mishi hanya har suka isa gidan su Muzlat. Parking yayi, Ashmat ta fito cikin zumuɗi ta samu mom a falo tana saka turaren tsintsiya. Da fara'ar ta mom ta tare ta tana faɗin, "Iye Ashmat, ya karatu, ya family?" "Lafiya ƙalau mom, bestie tana nan kuwa?" "Eh, tana ciki." Kamun mom ta rufe baki, Ashmat ta faɗa ɗakin Zilat. Da kallo mom ta bi ta tana murmushi ta ce, "Wannan zumuɗin haka Ashmat, ko dai akwai abin da kuke ƙullawa ne?"